لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Cewa duk abin da ya shafi, me yasa Shehu ya ce wannan abin bai inganta ba, kuma duk malamai ya ce na tafsiri ba su ingantar da waccan maganar da shi Mahalli ya kawo ba, kuma da shi da wasu malaman tafsiri ya kawo hujja mai ƙarfi na malamai wadda tafi wannan akan cewa wannan hadisi shine hadisin garani, yana nan za mu tar da shi gaba kaɗan, wanda yake nuna kamar wai shaidan ya zo ya laƙana wa manzala yana karanta suratul najmi. Hadisin abin da yake cewa kenan, saboda shaidan ya zo ya laƙana wa manzo Allah wata kalma, annabi ya faɗi kalmar. Saboda haka kamar wannan kalmar an saka ta cikin wato zancen annabi kenan, kuma ta shiga cikin Qur'ani. To kaga wannan ba zai yiwu ba. To saboda haka shi yasa shi Shehu radiyallahu anhu ya tsaya akan tabbatar da cewa duk abin da ya shafi manzon Allah, to wannan abun shine fauka, shine a gaba. Don haka sha'airul lahi, alamomin addinin Allah, babban su gaba ɗaya shine annabi Muhammadu, domin shi manzon Allah shine addinin ma gaba ɗaya. Ya man hubbuhu huwa dinu wasala, wanda shi sansa shine addinin ma gaba ɗaya, kin annabi kuma shine ainihin kafirci, sallallahu alaihi wasallama. So da haka a nan sha'airullah, wa'annan manasiku da wa'annan abubuwa duk da aka yi bayani iya daga cikin alamomin Allah, hatta dabbobi na yanka. To walle kuma a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama. Abinda nake so ne bayani a nan shine akan itifal maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole ka yadda yana daga cikin sha'airullah, domin shi wannan shine ya zo ma da samuwar ainihin rahamar Allah gaba ɗaya, shi ya zo da gundarin annabi Muhammadu gaba ɗaya. Wannan haihuwa ita ce ta zo mana da alkhairin da babu irinsa. Sai da haka lallai ne haihuwar annabi tana daga cikin sha'airullah. Wani zai ce, to ai su wa'annan Allah ya bayani su cikin Alqur'ani. A duk abin da baka ganin sun karara cikin Alqur'ani ba, babu shi, domin sunna ta ita take fassara Alqur'ani, ita ce farkon abin da za ta fara fassara mai Alqur'ani yake nufi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To akan maganar falala haihuwar manzon Allah, akan maganar matsayin haihuwarsa, hadisai da maganganu, Qur'anin ma kuma akwai istinbadi wanda ya tabbatar da ayoyi da suke bayani akan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba za mu taɓa wuce wannan gurin ba a maganar sha'airullah ba da tare da mun tabbatar da cewa haihuwar annabi tana daga cikin sha'airullah ba. Saboda haka wanda suka rabauta da wannan sun rabauta da wannan. Allah ya ce lakum fiha khair, lalle a gare ku akwai alkhairi a tare da wato wannan wato sha'air ɗin nan. Ai shine naf'un fi duniya, wato shine amfani a duniya, kama ta kaddama, kamar yadda ya zama ya gabata, wa ajrun fil aqba, sannan kuma da lahira, wato sakamako mai kyau a lahira. To kaga a nan aka ce akwai lada, akwai alkhairi a duniya. To akwai alkhairin da a duniya wanda ya zo mana sama da abin da manzo Allah ya zo da shi? Ai manzo Allah shi ya zo mana da alkhairi. Duk wani ladan da zaka samu, ko kuma amfani ake magana a nan na dabbobin yanka, cewa za ku hausu, za kuma ku tatsi nonansu, za ku samu ƴaƴayensu, sannan kuma za ku ɗauki kaya a kansu. Wai amfanin dabbobin yanka yana cikin wato naf'un fi duniya, amfani a duniya da za ku samu. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amfanin da ya zo mana da shi ai babu misalinsa, babu irinsa. Shi ne ya zo da abin da ba wanda ya zo da shi, kuma har abada ba wanda zai zo da irinsa. In dai alkhairi ne, nasa ne, amfani kuma nasa ne. Mu kuma mun amfana da shi duk wani ɓangare zaka ga mun amfana da wannan abin, saboda shi shugabanmu ya zo mana da shi, muka zama kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Na'am.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Muhsinin. Allah ya ce fadhkur smallahi alaiha sawaf. Allah ya ce wato ku ambaci wato sunan Ubangiji ai a gare ta, ai inda nahariha, a yayin yanka ta, ai sawafun, ai qa'imatun ala salasatin, wato salasin. Ita wato wannan dabba, wato raƙuma suna masu tsayawa a bisa ƙafafuwansu guda uku.
Maqulatul yadil yusra, suna masu abin ɗaurewa kafarsu ta gaba ta hagu, shine hannu kenan. Haka Balarabe yake kira ainihin wannan kafafuwa na dabbobi na gaba, to a gurin su hannaye ne, hannaye suke kiransu ba kafa ba, kamar yadda muke faɗa. Allah ya ce fa idza wajabat, ai idan ta zamanto ta faɗi, wato ta faɗi ita dabba kenan, junubuha ai ilal ardi, idan wato sashin ta ya faɗi zuwa ƙasa ƙasa badan nari, bayan an yanka ta ko bayan an soke ta, wa huwa waqtul akli, to wannan ne lokacin da zai zama an ci ta. Yanzu ita dabba wato raƙumi, idan an soke shi yana tsaye an ɗaure, yana tsaye kan ƙafafuwa uku an ɗaure guda ɗaya, to in aka soke shi in bai kai ƙasa ba to bai isa lokacin ci ba, bai halatta a ci ba. Yayin da ya zamanto ya kwanta ya faɗi ƙasa, to lokacin cinsa kenan. To shine Allah ya ce fakulu minha, ai ku ci daga gare ta in shitum, idan kun so, wa adihimul qani'a, sannan kuma ku ciyar da ainihin alqani'a allazi yaqna'u bima, wato wanda yake da haƙuri da wani abin da aka bashi, wala yas'alu, shi ba zai tambaya ba, wala ya taridu, kuma ba zai zama ya bujuro ga neman wannan abin sadakan naman ba. Wal mutar, sannan kuma ku ba wa ayyana mutar ala sa'ili, shine mai tambaya din, aul mutar ko kuma wanda ya zamanto ya zo wajen neman a bashi nama kenan. Akwai nau'in mutane wanda yayin da ya zamanto an soke hadaya, zaka ga wani ba zai zo ya tambaya ba, ba kuma zai bujuro da neman a bashi ba. An gane? Akwai wanda shi kuma zai zo ya tambaya, zai bujiro neman a bashi wannan sadaka. Allah tabaraka ta'ala ya ce to ku za ku iya ci, za ku iya ba wanda ya bujiro da neman a bashi da wanda bai bujiro da neman a bashi ba, duk za ku iya bashi wannan wato sadaka din daga cikin wannan abin da aka zama an yanka. To Allah tabaraka ta'ala yake cewa idan kuka yi haka, kazalika, kamar haka ne, mislu zalika, misalin wannan a taskhir, ai wato wanda aka hore, in tafi ana biha, muka zama mun amfani da ita, li annaha qawiyatun jiddan, domin ita wato sha'anin raƙumi abu ne da yake mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma la ya ce mun sakhare, mun sauƙaƙe, mun huwace muku su, la'allakum tashkurun, ko dan dai ku cewa kwa zamanto kun gode wa Allah, ai in ami alaikum, wato tashkurun, dan ku zama kun gode mu a bisa ni'imar da na yi a gare ku. Allah tabaraka ta'ala ya ce wannan saharewa ko yassarewa ko sauƙaƙewa da muka yi muku na dabbobi na ni'ima ɗin nan yana daga cikin ni'ima a gare mu, ni'ima a gare ku da muka yi muku. In ba dan ni'ima ba, babu ta yadda za a yi ku iya sarrafa raƙumi, amma sai ga Allah tabaraka ta'ala ya ba ku shi, ya sakhare muku, kuna yadda kuka ga dama da shi, kuma ku soke shi. To Allah tabaraka ta'ala ce yana daga cikin ni'imar da muka yi dan ko dai kwa cewa kwa gode a cikin wannan ni'ima.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل كوان كفور.
Lan yanala Allah, an lan yanala Allah lillahumuha wala dima'uha ko?
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Na'am, Allah ya ce lan yanala Allah lahumuha. Shi Allah tabaraka ta'ala naman ita wannan dabbobi, ai la yarfa'u lahmu maqama shakhsi, wato shi wannan naman ba zai ɗaukaka muƙamin mutum ba. Ba wai maganar naman ba ne, duk yawan naman ba shi ne yake ɗaukaka darajar shi mutum ba, wato a wajen wannan ƙurbani, wannan hidima. Wala dima'uha, haka zalika ba ma wato yawan jinin ita dabbar ba ne, duk wannan ba shi ba ne. Walakin yanaluhu taqwa minkum, abin da yake wato zuwa ga Allah yake ɗaukaka darajar bawa, to shine attaqwa minkum, shine tsoron Allah daga gare ku. Abin da Allah yake nufi tsoron Allah shine ana nufin wannan aikin ku nufi Allah da shi, kuma ku ji tsoron Allah da shi. Amma duk yawan yankan, duk yawan naman, duk yawan jinin da aka zubar, matuƙar ba a nufi Allah ba, to ba zai daga darajar mutum da wannan ba. To shi Allah yake cewa a nan wato shi namanta ko jininta ba zai zamanto ya kai ga Ubangiji ba har ya zama ya ɗaukaka darajar bawa ba. Amma abin da ya zamanto zai ɗaukaka wannan a taqwa minkum shine tsoron Allah daga gare ku, abin da yake daga wato darajar bawa kenan. Innamal ladzi yarfa'u al-abd huwa al-amalu salih.
Abin da yake ɗaukaka darajar bawa shine aiki na gari, alkhalisu lahu ma da imani, wanda yake wato abin keɓancewa gare shi tare da imani, wannan shi yake daga darajar bawa. Kazalika sakkaraha lakum litakabbirullaha ala ma hadakum. Haka zalika muka hore ta, muka sauƙaƙe ta gare ku domin ku wato ku girmama Allah ala ma hadakum, a bisa abin da Allah ya shiryar da ku, arshadakum lima alimi dinihi, abin da ya shiryar da ku na daga wato sanin addinin sa. Wa bashiril muhsinin, bushara ta tabbata ga muhsinai almuwahhidina, su ne wasu wanda suke ɗayanta Allah. Wannan muƙamin na muhsinai to shine muƙami na ƙarshe na wanda suke ɗayanta Allah. Amma wanda yake musulmi da mumini, to in bai kai muhsini ba da sauransa a maganar maratibu wato na imani. Amma in aka zo nan, to nan ne inda bushara wato za ta tabbata ga wanda suke masu ɗayanta Allah a irin matsayinsa tabaraka wa ta'ala.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل كوان كفور.
Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Haƙiƙa Ubangiji yana ijiyewa ga waɗanda suke masu imani, ai ga wa'il mushrikina, wato shine wannan halakar wannan ta mushrikai wanda suke masu imani. Allah yana tunkuɗe musu wannan sharrin na halakar mushrikai da suke halakar da mutane. Ai Ubangiji tabaraka ta'ala, inna Allah la yuhibbu kulla kawwanin, Ubangiji tabaraka ta'ala baya son kowanne irin mai yawaita yin ha'inci fi amanatihi, a cikin amanarsa. Mai yawanta ha'inci a nan ayi siga mubalaga ne, amma abin da ake nufi duk mai ha'inci Allah tabaraka ta'ala baya son sa, baya son ha'inci. Kafurin, sannan kuma mai kafircewa li ni'imatihi, ga ni'imar Allah. Wa humul mushrikuna, to a nan su ne mushrikai. Su mushrikai a nan an wato Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da yawan ha'incin su ga amanar su, sannan kuma ga kafircewa ga bisa ni'imomi. Yana daga dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama su mushrikan Makka da kansu suka sa masa suna Al'aminu, saboda yana daga abin da yake tashin hankali a lokacin riƙe amana. An gane riƙe amana, ha'inci, to mushrikai yana daga cikin ɗabi'arsu ƙarfa da suke kanta. To da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da ɗabi'ar da ba su taɓa ji ko a labari mai amana irin wannan ba, da kansu ne suka sa masa Muhammadul Amin. Suka ce su ba su yarda Rasulullah ba ne, amma sun yarda Aminu ne. To shikenan, Aminullahi. An gane ko? To sai da haka wannan yana daga cikin abin da Allah tabaraka ya ce mushrikai suna da yawan ha'inci da rashin amana, sannan kuma masu kafircewa ne ga ni'imomi. Yana daga cikin kafircewar ni'imomin, duk surorin Makka idan ka kalla zaka ga Allah yana ta nuna musu, Allah yana ta gaya musu, afalam yanzuru, afalam yanzuru, afalam yarau, afalam yarau. Ma'ana su ba sa gani, ba sa duba ne, yanzu ba Allah ne ya musu ko wala in sa'altahum man ka, wala in sa'altahum man kaza, wala in sa'alt, duk abin da aka tambaye su. Saboda a nan Allah yana so ya nuna musu irin ni'imomi da irin wato abin da Allah tabaraka ta'ala yayi a gare su wanda za su gode, amma suka zamanto masu kafircewa ga wannan ni'imomi. To Allah tabaraka ta'ala shine ce Allah baya son wannan mutane masu kafircewa ni'ima da kuma masu cin amana a cikin amanoninsu.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce an yi izini ga wayannan waɗanda suka zamanto an yaƙe su. Ay almu'minina su ne mu'minai. Ai bi sababi annahum, da sababin cewa su zulimu, ai an zalunce su ne, bi zulmil kafirina iyahum, da zaluncin kafirai a gare su. Da akwai ayoyi wanda za a ga ana ta zuwa Allah tabaraka ta'ala ya ce wa a'rid anhum wa aridu anhum, wato ku kauda kai ku ƙyale su, ku kauda kai ku ƙyale su. Amma daga ran da Allah ya saukar da wannan aya, udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, to daga nan ne aka ce to daga yau duk wanda suka zo suka zalunce ku suka ce za su yaƙe ku, to ku fito ku yaƙe su, ku fito ku kare kanku, ku fito ku dafe wannan sharrin zaluncin. Baya daga cikin imani, baya daga cikin halin musulunci ka zauna kawai abu a dinga zaluntar ka. Wannan ba hali ba ne mai kyau ba. Yana daga cikin halin musulunci ka dafe zalunci, ka hana zalunci, ka hana a zalunce ka, ka hana a cuce ka.
Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya faɗa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama li'anna an-nabiy al-hashimi dahra ma gaza bale sadda udwanan wa radda dalala. Man Allah bai taɓa yaƙar kowa ba, haka kawai annabi zai yayi fasa ku da yaƙi. A sadda udwanan, annabi yana kare maƙiya ne da ƙiyayyarsu da cutarwarsu, wa radda dalala, kuma ya juyar da ainihin wato bata daga wanda ake neman su a batar da su. Su haka ya shine Allah tabaraka ta'ala ya ce an yi izini ga muminai da sababin zaluncin da su kafirai suke gare su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, lallai Ubangiji tabaraka ta'ala mai iko ne a bisa taimakon su muminai din. Yayin da ya zamanto su kafiran suna zaluntar su, to Allah in su an yi musu izini muminai su tashi su nemi yadda za su kare wannan zaluncin, Allah kuma lallai zai taimake su. To kaga a nan sai Allah tabaraka ta uzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu, sannan sai kawo inna Allah ala nasrihim laqadir. Ashe nasarar za ta zo ne, Allah na da ikon ya ba su nasara a bayan sun nemi kare kansu. Ina fatan yan uwa sun fahimta, nasarar za ta zo a bayan sun nemi su kare kansu ne. Ba zai yiwu a ce nasarar ake jira ba amma kun kwanta kuna zaune kuma ana zalunta ku kuma ana cutar ku, sannan a haka kuma kuke so wai Allah ya taimake ku. A'a, Allah ya ce nasarar nan ne shi mai iko ne akan ya taimake ku akan zaluncin, amma sai ne sai kun tashi kun nemi kariya, kun nemi kare kanku da mai da zaluncin da aka yi muku, to sannan ne Allah kuma zai taimake ku a bisa kadarinsa kuma a bisa ikonsa. Na'am, allazina ukhriju.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي
عزيز. Allah tabaraka ta'ala ya ce allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗannan da aka fitar da su daga gidajensu bai gairi haƙƙin, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wani haƙƙi ba, ai fil ikraji, a cikin wato wannan fitar wadda aka yi musu, ai ma akhraju, ai ba fitar da su ba illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai fadan su sun ce ai mu Ubangiji shine Allah mu, Allah mu shine Ubangiji, wahdahu, wanda yake shi shi kadai. Wa hadha alqawl, kaga wannan faɗi ya haqqun, ai faɗi ne na gaskiya. Fal ikhraju bihi, amma wai a fitar da mutum dan ya faɗi wannan kalma, ai bi ghairi haƙƙin, to shi ba tare da haƙƙi ba ne. An gane ko? Kalmar da suke faɗa muminai rabbuna Allah gaskiya ce, amma fitar da su da aka yi daga gidajensu don sun ce Allah ne Ubangijinmu, wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Allah ya ce walau la difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, lallai ba dan Ubangiji tabaraka ta'ala ya tumbukewa ko ya dafe wa sashi ai na juna ga juna ba, na mutane ba, lahudimas sawami, ai da lallai an rurushe a sawami lirruhbani, wato waɗanda suke a ruhbani su ne masu bauta na Yahudu ko na Nasara, wanda suke zuwa su samu wani ɗan ɗaki a bayan can gari ko a jeji, su zamanto ba sa aure ba sa komai, su sai bauta suke, ai su ne as-sawami kenan. To irin wannan ɗakunan na bautan Yahudawa ko na Nasara ai su ake kira ar-ruhban. Ai to Allah ya ce da an rushe wa'annan ɗakunan na isin Nasara, su kuma su ne biya'un, da an rushe coci coci gaba ɗaya. An gane? Da a ce Allah bai ajiye yadda juna za su haƙura da juna a zauna a haka ba, to da duk an rushe wa'annan ba. Ai wa salawat da kuma ai salawatun kana isra Yahudu, su ne wajen bautar Yahudawa, coci coci su kuma na Yahudawa. Allah ce duka da an rushe su. Wa masajidu, ai al masajidu lil muslimina, haka ma masallatan namu ma na musulman da su ma duk an rushe su. Ashe da aka zauna ɗaya, musulmai suna musulunci da masallatansu, Nasara da coci cocin su, da Yahudawa da coci cocin su, su ma na Yahudawa, da ruhubani su ma guraren bautar su, duk aka zauna. To Allah ne ya ga dama aka zauna a haka. Da Allah bai ga dama ba, to sai ya sa wa mutane abin da za su rushe wa'annan ayyuka guraren bauta gaba ɗaya. To shi Allah tabaraka ta'ala yake ta ayyu zukaru fiha, ai na ƙarshe ɗin nan ai.
Ai ana ambaton Allah a ciki, ya akhiru almasjidi, na ƙarshe shine masallaci. Wa hiya ala maqaman min ghairiha, masallacin kuma shine mafi muƙami daga wa'ancan da aka faɗa, ya fi duk wa'ancan guda ukun da aka faɗa. Wajen ruhubanin da coci coci da wajen Yahudawan, masallaci ya fi su alkhairi, amma kuma shi aka kawo a ƙarshe. An gane, masallaci shi ya zo a ƙarshe. To sai ya ce ai li'anna taqdima la yaqtadi shay'an, wato wai a fara gabatar da abu baya hukunta wani abu. Dan ka riga a ce kuma wai shikenan ka fifita, ko kuma dan an fara kawo abu a ce wannan abun kuma babu kamar sa. A Allah zai kawo wani abu wanda ya fi wannan. Shi gabatar da abu da sauri baya nuna cewa ya fi wanda ya biyo bayan wannan. Kama fi kaulihi, kamar da Allah yake faɗa wani faɗin sa, fa minkum kafirun wa minkum mu'min. Kaga nan wanne aka fara gabatarwa? Kafiri. To sai a ce dan an fara gabatar da kafiri shine ya zama abin nan. Kuma ya ishe mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zirin annabawa gaba ɗaya shine na ƙarshe, amma kuma shine mafi alkhairin su gaba ɗaya. Addini na musulunci shine ƙarshen addini a addinai, amma kuma shine mafi alkhairin dukkan addinai gaba ɗaya. Shine Allah yake cewa fadhkuru smallahi kasira, wato ana ambatan Allah da yawa a cikin masallatai. Wala yansurana Allah man yansuru, wallahi Allah zai taimaki waɗanda suka taimake shi, ay yansuru dinahu, wanda suka taimaki addinin sa. Inna Allah laqawiyyun, lalle Allah mai ƙarfi ne ala khalqi, a bisa dukkan halittarsa, azizun, sannan kuma mabuwayi ne, ay mani'un fi sultanihi wa qudratihi, wanda yake mai hanawa a cikin mulkinsa da kuma kudurarsa. Sadaqallahu alazim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi al azim. A yan uwa, kamar yadda aka gani yau, wannan shine ran da muka buɗe wannan karatu, kuma alhamdulillahi wannan karatu dama ya saba tun farko. Akwai shi shugabanmu gaba ɗaya wanda yake babba kuma jagoranmu na wannan zawiya, shine Alhaji Aminu Baba na Bego, Allah kara masa lafiya, wanda duk wannan karatu tun farko da tsayawarsu yake tafiya, kuma har yau gashi alhamdulillah da kulawarsu. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya ji kara wa Hajiya lafiya. Sannan ga Sharif, Allah ya kawo shi, shi ma muna wannan zama a Sharif Habib, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan ga makwabtan masallaci su Alhaji Usman Megas, su malam kuma aramma Malam Shu'aibu da sauran duka malamai waɗanda suke wannan zawiya da wannan masallaci da makwabta, Allah ya saka kowa da alkhairi. Ma sha Allah sai Allah ya kai mu. Wannan karatu kamar da aka yi bayani ana ci gaba da samunsa akan shafuka na yanar gizo kamar yadda aka sani. Akwai Batijaniya TV wanda gashi na Malam Munir shine jagoran kuma media team na wannan karatu mai albarka da kuma sauran kafofin sada wato zumunta. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya amfane mu, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.